Akwai wata matsala mai cin rai wacce take damun mutane, maza da mata, manya da yara, kowa tana iya shafa. Zan kawo bayani akan wannan matsala da hanyar da za a magance ta cikin sauƙi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Wannan matsala da na yi magana a kanta ba kowace matsala ba ce ba, illa matsalar fargaba wacce take samun mutane, musamman mutumin da za a ce ka zo ka yi magana a cikin mutane ko kuma karatu. In kai ɗalibi ne, an biya karatu a ajinku, za a taso ka a ce zo ka biya karatun da aka yi. Ga shi fa ba don baka iya ba, amma sabida razani da tsoro da wannan fargaba da take damun ka ko take damun ki a rai, sai ka kasa. Idan ma wani maki ake nema sanadiyar biya wannan karatu, sai ka faɗi ka rasa wannan makin. Ko babban mutum ne kai, ko yaro, ko mace ne ko namiji, wannan maganin naku ne gabaki ɗaya in dai ɓangaren fargaba ne da yawan tsoro, musamman tsoron magana a cikin mutane. To insha Allahu wannan maganin da zan faɗa zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Yanda ake yi, za a nemi raihan, wata ciyawa sananniya a ƙasar Hausa wacce ake kira da suna ɗaɗɗoya. Ita wannan ɗaɗɗoya da Larabci ana kiranta raihan. Za a sami ganyenta, ko da yake wani lokacin akan samu ganyen da 'ya'yan, to kuma dai me aka samu a jikinta zai yi amfani. In duka ne aka samu sai a haɗa su, sai kuma a nemi mint, wato na'ana'a. In aka samu na'ana'a da ɗaɗɗoya sai a daka su su yi gari. A daka su daban-daban ta yadda za a auna da yawan ɗaɗɗoya da yawan wato na'ana'a su bambanta. Ita ɗaɗɗoya in aka yi amfani da kaman cokali 5, sai a kawo wato mint, na'ana'a cokali 2 ta wadatar. Sai kuma a nemo rabin cokali na kanumfari, sai a haɗa su waje ɗaya a daka, a cakuɗa. Shikenan mutum ya riƙa jiƙawa a cikin ruwan ɗumi yana sha safe da yamma. Insha Allahu in dai wato irin wannan yanayin ne na fargaba, razani, tsoro, to za a kawo ƙarshensa. Kai ko da irin matsalar nan ce da mutum haka kawai yana zaune sai ji gabansa ya yanke ya faɗi, ya ta fama da tsoro ko fargaba ba tare da ya san menene yake haddasa masa wannan ba. To insha Allahu wannan matsala za ta zo ƙarshe ta hanyar amfani da wannan magani. Idan ka ga baka daina ba, sai dai in matsalar tana da alaƙa da iskokai, shi kuma in wannan ne sai a yi amfani da ayoyin ruƙiyya a karanta a cikin wannan magani sai a ci gaba da sha. Assalamu alaikum wa rahmatullah.